A jihar Kano mun sha ganin irin wannan yaudarar a gwamnatin jihar Kano. Tun da kan mai gidansu Rabiu Musa Kwankwaso, ina kwamishina, ya zo an kai 'yan makaranta karatu, an yi cek na biliyoyin kuɗi, mun nuna a duniya, bayan ƙarya ce, yaudara ce, damfara ce. Ya sace kuɗi, shi ne consultant, shi ne komai, ya ɗebe kuɗi. To yaron sa ma yanzu an koya masa wannan damfarar. Mai girma sanata, na ɗauka zan zo mai maganganu iri-iri musamman akan wannan aiki da ka ɗauka na kai 'yan makaranta ƙasar waje su ƙaro ilimi, domin mu a jihar Kano mun sha ganin irin wannan cogen, mu a jihar Kano mun sha ganin irin wannan ƙaryar, mu a jihar Kano mun sha ganin irin wannan yaudarar a gwamnatin jihar Kano. Tun da kan mai gidansu Rabiu Musa Kwankwaso, ina can kana kwamishina, ina kwamishina, ya zo an kai 'yan makaranta karatu, an yi cek na biliyoyin kuɗi, mun nuna a duniya, bayan ƙarya ce, yaudara ce, damfara ce. Ya sace kuɗi, shi ne consultant, shi ne komai, ya ɗebe kuɗi. To yaron sa ma yanzu an koya masa wannan damfarar. An zo an ce an ɗebi yara guda 1000, an kai su Indiya, an kai su Irani, bayan yadda aka alƙawari da makarantar ma, abin da aka ce a sai musu tiket kawai, ita makarantar za ta bada abinci, ita makarantar za ta bada wajen kwana. Amma a lissafin da muka samu yanzu mutum 418 kawai aka kai. Ina kuɗin ragowa wajen mutum 400? An cinye. Ba aka cire kwamishina na ilimi, higher education. To ba za mu yadda irin wannan rashin mutunci da ake yi, ba za mu yadda ba. Barau shi kadai ya ɗauko kuɗinsa ya zo ya kai karatu, an ba ku Qur'ani, an ba ku akwati, an ba ku takarda, an ba ku kaya, an ba ku mutunci, an yi ba ku, babu ƙarya, babu yaudara. Wannan shine APC, wannan shine daraja, wannan shine mutunci. Wannan ƙarya da damfara za su ganta a akwatin idan an zo zaɓe.